Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Kwana biyun nan ina yawan sa Google. Wallahi muna fita jeji ne, akwai ƙura, hanyan akwai ƙura sosai, kuma ba da mota muke tafiya. To kaga akwai ƙura, sai sa. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dama na yi magana akan zan ba da kaifa shajamuka. To itacen kaifa shajamuka na cire, yanda za ka rubuta Allahu kaifa shajamuka a jikin itacen. Zan zo rubuta a jikin itacen, sai in nuna muku yanda za ku yi da shi. Kafin nan, ina da wani gargaɗi mai ƙarfi. Shine, kar ka kira ni a waya, kar ka zo gidana, kar ka ba ni wayana, kar ka zo gidana, kar ka kira ni a wayana, kar ka ba ni kuɗinka, ba na so. Ni abun da nake so idan na ba da fatawoyi, in ka yi niyya, ka ɗauka, ka yi amfani da shi. Idan ba ka yi niyya ba, don Allah ka bari. Ba na so. Ba na son ka, ba na son kuɗinka. Abun da ya sa nake ganin kalmar nan, akwai ɓata gari a cikin mutane. Wani malami ne, yau ne Allah ya tona mishi asiri. Ya je ya ba wani yaro kuɗi, ya ce ka je gun wane ka ce ya maka aiki kaza. Idan ya maka aiki kaza, kayan aikin da ya baka, kar ka yi amfani da shi. Ka ƙara komawa wajensa ka ce ka yi amfani da abun bai yi ba, ya baka kuɗinka. Ni kuma abun da yake kaina baya kan malami. Da ya zo ya gaya mun, na ce mishi ba damuwa. Babu kaza kake nema ba? Eh, na ce to shikenan. Ka zauna. Ya zauna. Na ba shi kwana 3, kullum ka dawo. A kwana biyun ya samu abun. Sai ya fito ya gaya mun gaskiya, malami kaza ne ya ce kaza. Na kai wata kaza ina gun shi kaza. Abu bai yi ba, amma ka yi shi kwana uku. Na ce abun da ya sa na yi shi ba wai kuɗinka ne zai iya yin wannan abun ba, da kuɗina na saka a ciki. Na kashe maka ya kai 300,000 don ka tabbatar abun yana yiwuwa. Bidiyo na biyu, ka gane? Da ɗan gari ake cin gari. Na karkashina. Wani kalmomi mutum zai bari kawai, kalman gida ba na fitarwa a waje ba ne. Amma babu damuwa. Mai gida, ka gani nan? Ka gani nan? Ba za ka shirya komai wanda ni ban san da shi ba. Allah, tun da na ce hasbunallah wa ni'mal wakil, na gama da kai. Duk abun da ka shirya ko karyan da ka je ka yi mun ko makircin da ka je ka shirya zai ƙare a kanka. Saboda ina da mutum takwas wanda Allah ne ya haɗa jininmu, Allah ne ya taimake ni a kansu. Na yi musu, ya yi, Allah ya ba su duniya. Lahiran yana hannun Allah, ban sani. Amma ina da su. Ko ina zan iya sa su shaida. Kai ƙaramin ƙwaro, ka fito ka ce za ka yi gaya mun kalmomin da ba zai shiga kaina ba. Idan na ce zan yi arba da kai yanzu, ko kuma zan sa a kulle ka, ko zan sa a ɗauke ka, ko zan sa a yi maka mugunta, na fi ƙarfin wannan. Sai sa na barka. Bidiyon nan da nake yi yanzu ka sani sarai da kai nake. Har yanzu zan maimaita. Har yanzu zan maimaita. Dila, sarkin wayo. Kaga ka yi wani wayo ɗaya bai ci ba. Ni ba wa'anda za kake wa wayo ba ne, ka gane?
Ka nema abubuwan da waɗanda kake musu wayo ɗin ka je ka yi. Bakar mujiya. Ka je ka nemo waɗanda ka saba musu, ka saba sa su a problem. Ka je ka sa su, ba ni ba. Ni na fi ƙarfinka. Na ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Ba kai ba. Kai da kai nake, bakar mujiya. Kai yanzu kake ɓuya. Gari ya juma da wayewa. Da daddare kake farauta, ake farauta ko? Mujiya da daddare yake farauta. To, in gari ya kusan wayewa suna guduwa. Kai ka ɗauka da gari bai waye ba, gari ya daɗe da wayewa. Kuma kar ka gudu. Dan ka ganni kar ka gudu ka ɓuya. Ba komai. Ni ba zan ce ma komai. Allah ne ya bani wannan zuciya. Amma wani reni idan ka ce za ka yi mun, zan dakatar da kai, zan nuna ma hanya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau ina so in yi magana akan shaho, kurciya, tattabara da kuliya. Kafin nan akwai wani ya tambaye ni a WhatsApp, ya ce ya kamata in yi bayani akan ruhanai. Waɗansu suna ce ruhanai akwai su da gaske, waɗansu suna cewa babu. To, kai ba ka yi karatu ba ne? In ka yi karatu ai ka san akwai ruhanai ko babu. Allah ya ce me yasa ya halicce aljani da ɗan adam? Don su bauta mishi. To ai daga nan ma ka san akwai. Masu amfani da ruhanai malamai akwai, akwai wanda ƙarya suke yi, akwai kuma wanda da gaske suke yi. Ka gane? Amma kowa da abin da ya sani shi zai yi. Shaho. Shaho shi ne tsuntsu wanda yake ɗaukan ‘ya'yan kaji ko kifi, yana ɗaukan bushiya ma. Amma idan ka gaya mutum shaho yana ɗaukan bushiya, mutum ba zai iya ganewa ba. Yana ɗaukan bushiya. Ka san ta yaya yake ɗaukan bushiya? Shaho ba kyau, sai sa ƙwayan idon shaho idan ka samu ƙwayan idon shaho yanzu, kai ɗan kasuwa ne ko kuma kai mutum ne wanda jama'a suna zuwa gunka. In kana amfani da ƙwayan idon shaho kana kwalli da shi, yana sa kwarjini ne. In har shaho ya gan shi, tabbas shaho ya gan shi da ido da ido sai ya ɗauka. Ka san yaya bushiyan za ta yi? Za ta baje ne haka. Za ta jira. Idan shahon ya zo sai ta yi haka. To kafin ta yi haka shahon ya riga ya ɗauka. Ba ka ga ƙafafuwan shaho ba? Macen da ta kasa samun juna biyu kwata-kwata, macen da ta kasa haihuwa, ƙafan shaho take nema guda biyu busassu ta daka. Idan ta daka ya yi laushi sosai ta tankaɗe da rariya. Lokacin al'ada in ya yi, wannan ne za ta ringa zuba ruwan ɗumi tana sha. In al'ada ya tsaya sai ta dakatar. Yawanci ana samun ƙaruwa da yardan Allah. To bancin wannan,